Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina fatan da Allah wanda ya samu wannan bidiyo yayi partage. Jama'a, ça c'est une bonne nouvelle. Wannan nouvelle ce mai kyau. Alhamdulillah, kamar yadda za ku gani, wannan takarda da kahe maku ita ce wadda sabin ƙyan majalisa waɗanda gwamnatin Nijar ta sama takarda su hannu ta ɗauka kwa, sai ce ta ɗauka kwa. To alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi mun yi murna kuma abun yayi shawa sosai, paske mun diba mun gani duk wani, kamar yadda muka yi kira, kowane a cikin Nijar an samu an sa su. Kowane mun diba, yan société civile, malam waƙe, kowane ne ya samu ya cinci représentant su cikin wannan abin. To alhamdulillah. To amma saƙon da muka son mu aika a ciki shine babban mai muhimmanci. Saƙon shine ke da muhimmanci. Menene saƙon? Abin da muke son mu ga ciki shine gwamnatin Nijar ta sani kira guda na gare mu, kira na gare mu, muna kira na ga gwamnatin Nijar, wanda muke so kuma dan Allah shi ma gwamnatin Nijar har yanzu a yi hankuri, ko kuma in ce su ƙyan majalisa da kansu, Allah Ubangiji ya ba su izinin ɗaukar doka ta cewa idan aka kawo ƙudurin doka a cikin assemblée, zaɓe za a yi, a je a jefa ƙuri'a. Ɗaga hannun nan mu shine ba mu yarda da shi ba. Ba yadda za a yi a yi gaskiya idan ɗaga hannu na aka yi cikin assemblée, ba da za a yi a gaskiya. Abin da muke nema ga shugabanni, idan aka kawo ayar doka, to ƙuduri na doka aka ɗauko wanda aka so a tattauna a kan shi, akwai wanda ya kamata a ce wanda ya kamata abu ne na gina ƙasa, na ci gaban ƙasa, ko kuma wani abu ne aka zo ana so a yi wani aiki a cikin ƙasa, wannan ana iya tsaya tunda mun san sai dai bakin ƙasa wanda bai ci bai ɗaga hannun shi. Amma duk wani abu, akwai abubuwa da ya ire-iren waɗanda suka shahi tsakanin shari'a, ko kuma akwai wani abun da ake so a canza, ire-iren waɗannan idan an kawo su assemblée, in ana son a yi gaskiya, in dai gaskiya ta ake so a yi, to kada a yarda da ɗaga hannu, a je a jefa ƙuri'a, a je a ƙuri'a, a samu majorité waɗanda suka yarda a yi wannan abun da waɗanda ba su yarda ba. Shine gaskiyar magana, kuma shine zai tasiri a cikin wannan majalisa, saboda an ce in baki ya ci dole na ido su kumya. Yau Allah na tuba, idan aka ce ire-iren waɗannan na za a yi, har yanzu ɗaga hannu za a yi cikin wannan assemblée kin, to wallahi ba za a taɓa gaskiya ba. Saboda idan aka kawo wata ƙudurin doka war ta shahi wasu, surtout waɗanda suka yi handama kuɗin ƙasa, wanda suka handami kuɗin ƙasa, for example mutum ya ci miliyar 5 na ƙasa, kuma ana tsammanin shari'a ta za a kawo dossier shi assemblée, a ce za a magana akan dossier shi, wallahi ya iya rabe miliyar 1 ko miliyar 2 ya tsira da kuɗin nan, yana iya rabe su ga mutane. Kai da an ka ba dai ba a zuwa assemblée ka ɗaga hannunka, ba shi yiwa. To in an ka ta zaɓe, wallahi sai ga sai an nan na za a hidda gaskiya. Da haka abin da muke kira gwamnatin Niger kuma da 'yan majalisa waɗanda aka ɗauka, muna tsammanin za kuwa ƙasar ku adalci, saboda duk harshen shari'a shi ya kai ƙasa haka. Duk wani abin da ke faruwa a rashin shari'a kai shi haka, rashin tsaye shari'a kuwa. Ba na ce babu shari'a ba, ina nihin a tsaye da ta gaskiya, a tsaye da wadda kowa da kowa zai iya yarda da ita. Saboda haka shine a kiran da muke son mu wa wannan gwamnatin. Wallahi wannan da aka ɗauko duka, kowane jiha, kowane an ba su haƙƙinsu, duka wata ƙungiya da wani menene, kowa an ba su haƙƙinsu. Wannan shine adalci, wannan waje an yi adalci wallahi. Kuma Allah Ubangiji ya taya su riƙo. Wanda ka ga yayi wata magana, sai dai wanda ya ji taƙaice shi ba dokai ba. Amma duk yadda an kai an sayo wani naka, jiha ku ta sayo mutum, ko kuma in kai jiha ku ta sayo mutum, ko kuma département kin ko arrondissement kin ku ta sayo mutum, to menene a ciki? Sai mu ce alhamdulillah. Amma wannan shine kiran mu ga gwamnatin Nijar. Mu dai ba mu yarda a daga hannu cikin assemblée ba. Idan an kawo ƙudurin doka wanda ake so a ɗauka na gaskiyar magana, ka a ɗaga hannu, a je a yi zaɓe, a aje keskin zaɓe no da oui, a je a zaɓa, shine gaskiyar magana. Amma wallahi har gobe in dai ɗaga hannu za a yi assemblée Nijar, to wallahi ana gidan jiya. Wannan shine kiran mu ga gwamnatin Nijar, kuma shine kiran mu ga sabin 'yan majalisa da aka ɗauka. Muna nema kuma Allah Ubangiji ya ba su izinin yin adalci. Kuma kira na muke, ba mu exige ba, mu dai mun yi kira, kuma shine korafin mu mun gai. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allahu, masha Allahu, ina taya Malam Hassan murnar samun shiga cikin waɗanda za su zo domin zaman majalisa ta ƙasa wanda ake cema Conseil Consultatif. Malam Hassan kowa ya san shi a duniya, mutum ne wanda yake ba ƙasar Nijar gudunmawa. Mutum ne wanda ya ba da lokacin shi domin ya ga ƙasar Nijar, Allah ya wanke ƙasar Nijar, Allah ya daidaita ƙasar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yake fafutuka domin a ga ƙasar Nijar Allah ya kuɓutar da ita daga sheri Yahudawa, daga babbakon Turawa. Malam Hassan Akadi kowa ya sani mutum ne, malami ne, kuma babban malami a cikin garin Tawa. Malami ne wanda yake duk da wa'azuzzukan da shike yi da harakokin da yake yi.
Amma yake ba da lokacin shi domin ya yi gwagwarmaya ya ga ƙasar Nijar Allah ya kuɓutar da ita daga sheri Yahudawa. Malam Hassan, muna taya ka murna. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa wannan wuri da ka samu, to Allah ya sa ku yi aiki na ƙwarai kamar yadda kake nan gayan abubuwa na ƙwarai domin ƙasar Nijar. Muna taya ka murna, muna taya duk wani wanda Allah ya sa ya shiga cikin wannan wuri domin ƙasar Nijar a yi mata refondation kenan, a ƙara ma ƙasar Nijar abubuwan da ƙasar Nijar za ta kuɓuta daga wani halin da take. Malam Hassan, barka da wannan wuri da ka samu, kuma Allah ya taya ka riƙo, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya kare ka da duk wani wanda an ka ɗauka. ‘Yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya. Wannan ita ce ake ce ma gwagwarmaya ta ƙasa. Don haka ‘yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kare mu duka 'yan Nijar baki ɗaya, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani baki ɗaya da CNSP da duka malumman mu na Nijar. Ku yi partager wannan bidiyo, yana da mahimmanci. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum warahmatullah. Idan mun hito wani bin mun ce ba kowa yake aiki don ƙasar mu Nijar ba, sai mu riƙa mamaki. Samira Sabou, satin da ya huce ta hiddo wani hoto da ta sa tare da su Uhmudu da su Bazoum da ke kiran wai a yahe musu, ha a yahe masu Hassoumi Massaoudou da su Uhmudu wanda aka amshe musu nationality. Sai na hiddo na yi wani bidiyo yana kalubalantar ta, ta ya ne zan mu yahe ma mutanen da suka so a kawo ma ƙasar mu yaƙi. Dan Samira Sabou ta tabbatar mana da cewa ita daman ba Nijar take yi ma aiki ba. Da na je yanzu ina ƙoƙarin in shiga page kinta, ta yi bloquer na. 'Yar jarida shahararra wanda normalement ɗan jarida transparence ne yana aikin shi, kuma ta nuna da cewa ko kuma ta yi dan ƙasa. Yanzu ga ta nan tana bloquer mutane dan kawai mun hito mun kalubalance ta, mun ce ta gyara. Samira Sabou, ga ta nan mun ƙara gani, mun tabbata yan uwa da cewa ba ƙasa ta yi ma aiki ba, yanzu 'yan siyasa ne take yi ma aiki wanda suka ci amanan ƙasa. To yan uwa, ga alfarma muna tambaya. Abin da yasa ba su son a yi magana shine su kullum suna magana afuwa, mu kuma muna maganan shari'a. Kenan su ba su yarda da a yi shari'a ba. To ni ta yi bloquer na. Duka masu bibiyan wannan logon da kuke gani, wannan logon yana page na. Duk in su Samira Sabou da ire-irenta sun yi wani abu, ba zagi ba komi, ku yi babban page su cikin comment section da wannan logo, dan mu shari'a muke so, ba mantuwa ba. Shari'a ita ce gyaran ƙasa.